Sham'unu sai da ya wata 1000 yana kabsa yaƙi da kafirai, ba su bashi bai basu ba. Da labari izo wa sabon Annabi alaihi suka ce, o o, haka ake wa Allah, mutum ya wata 1000 bai koma gida ba, ana ɗauki ba daɗi da shi bai haƙura ba, su ba su haƙura ba. A shi mu bai wa Allah komai ba, mu tafi wurin yaƙi mai wata 2 wata 3 mai muka yi. To amma ka san girman uban ɗakin mutum nasa ne. To saboda jagoran namu ƙa'idu masirina alayhi salam, Allah ce a'a, ai ba kai kuka ba tun daga wanda kuke tare da shi alayhi salam. Sai ya ce lailatul qadri khairun min alfi shahr. Daga ranar ila yawmul qiyamati duk shekara sai an yi. Saboda rauninmu kuma da alfarmarsa sai aka ba mu wannan lailatul qadri khairun min alfi shahr. Dare ɗaya ne ya fi wata 1000, shekara 86, shekara 84 da wata 6 ya fita. Sannan na ƙadar ne shi wannan, shine al'azmatu fi muntahaha. Al'azmatu fi muntahaha, girma ne a maƙurarsa. Sannan wannan girman da yake ya ƙure na kuma malla ne hayata li azmatihi ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ya san me yake a daren. Kaga mu sai aka saboda rauni da kuma uban ɗakin mu alaihi salam sai aka ba mu duk shekara ake yin lailatul qadri. Sannan wannan lailatul qadarin da ake alfarma ce da take nuna yadda Allah yake. Domin yanzu yau wace rana? Yau Asabar ko? Kun ga dare ne yanzu ƙarfe 9 da wayansu mintuna a nan Kano kuma a Najeriya, ta wani gurin yanzu rana ce. So da in aka ce lailatul qadri ba fa ran Makka ko na Kano ba ne. Awa 24 ɗin dare ce. Da duk wani lokaci da ka sani dare ne, duk wani lokaci rana ce, in can dare ne can rana ne. Saboda haka gaba ɗayan alam ɗin ya cika ta da wannan. Yau nan ana nan mu wani zo nan mala'ika Jibril ya sauka, an yi mana duk abin da za a yi. Kurar da take ƙasar Kano sai an waro waɗansu an musu daraja, kiyashi sai an zaɓo na an masa daraja, rijiyoyi sai an zaɓo su an musu daraja, ƙoramu sai an musu, itatuwa, tsuntsaye da dabbobi na gari, balle mutum. Wani shi kaɗai Allah sai ya masa baiwa, wannan ba ta kama da wannan ba, shi kaɗai sai ya masa baiwa miliyan 100. Miliyan 100. In an daren ya ci wani gurin daren haka zai ci gaba dai, haka za a ci gaba dai, duk kulle wakatin lailun. To haka yake yi a wannan al'ummar, alfarma ce subhanahu ta'ala yake yi. Allah ya saka annabi alaihi da alkhairi. Kuma alhamdulillah ala ni'matil islami wa kafa biha min ni'mati.